Ƙasar Iran ta sanar yau cewa idan ƙasar Amerika ko Isra'ila sun attacking ɗinsu, su kuma za su mallaki makamin nukiliya, wato uranium enrich nasu to 60% zai koma 90% purity. Wato in ya koma 90% purity, to za su iya mallakan wannan makamin nukiliya, makamin ƙare dangi. Sun sanar ne a yau inda suka ja kunnen ƙasan Amerika da Isra'ila, idan suka yi attacking ɗinsu, to fa za su mallaki wannan makamin. To amma ya kuke tunani? Kuna tunanin cewa anya wannan ba wani magana ba ne a fakaice Iran take yi, ta riga da ta mallaki wannan makamin, kawai bata sanar wa duniya ba ne, kawai tana jiran lokaci ne, tana jiran right time ne wanda za ta bayyana wa duniya cewa yanzu fa mu mun mallaki makamin nukiliya? Saboda duk wanda ya yi wannan maganan cewa idan ka yi attacking ɗina zan nuna maka cewa zan mallaki kaza, it mean na mallaka. Ma'anan shine tana nufin cewa mu fa yanzu mun mallaka, yanzu mun mallaka, do your worst. Because idan kuka duba kun gani cewa duk proposal da ƙasan America take nema, proposal bone of contention ɗin gaba ɗaya akan maganar uranium enrich ne. Su Donald Trump ya fi matsawa cewa uranium enrich na ƙasan Iran na 60% a dunƙule a bashi ya tafi a kai masa America, wato a bashi a kai America direct. Su kuma zaman da aka yi shekaran jiya, proposal da Iran ta tura ta nuna cewa za ta yi diluting ɗin some of their uranium enrich, some of the uranium kuma za ta ɗauka ta ba wa ƙasar Rasha ta ajiye mata, saboda ta yarda da ƙasar Rasha. Shi kuma Donald Trump ya ce bai yarda ba, ya ce bai yarda ba kwata-kwata. Shi abin da Donald Trump ya accept, ya ce is unacceptable. Shi kuma abin da Donald Trump yake nema cewa ƙasar Iran su ɗauki uranium enrich su miƙa musu, sannan kuma tools da facilities da ake ajiye wannan centrifuge ɗin nan a yi destroying ɗin shi gaba ɗaya. To hakan shine zai sa a samu tsagaita wuta na har abada. Kamar yadda na gaya muku cewa yau National Security Advisor Ali Akbar Velayati ya fito ya ce fa su suka yi winning wannan yaƙin, don haka ƙasan Amerika bata isa ta dictating musu ga abin da take so ba, saboda su ne ya kamata su yi dictating ga abin da suke so, saboda su suka yi nasara a yaƙi. Abin da Iran take so, ta ce 50 years asset ɗinta da aka karɓa, aka yi withheld ɗin shi, Amerika ta yi withheld ɗin shi, ta dawo mata da shi. Duk wani asset ɗinta, duk wani dukiyanta da ta riƙe, ta dawo mata da shi. Abin da suke nema, a daina yaƙi a Lebanon. Abin da yake nema, takunkumin da aka sa mata a janye gaba ɗaya. Abin da Iran take nema kenan. Sannan kuma Iran ta fidda wani policy na wucewa Strait of Hormuz. Policies ɗin shine legal policy, shine ƙasan Qatar ma sun bi dokan wannan policy. Policy shine duk wani ƙasan da ta ba da sansanin sararin samaniyanta ko kuma na ƙasa wurin kai hari wa ƙasan Iran, za ta biya compensation kafin ta samu transit permit na wucewa. Sai ta biya compensation, sai ta biya diyya kafin jirgin ta ya wuce, jirgin mai ɗinta ya wuce. Ƙasan Qatar ta yi compliance, ƙasan France ta yi compliance, some of the European countries ma yanzu sun fara compliance. Sannan duk wani ƙasa da ta haɗa kai da America wurin sa takunkumi wa ƙasan Iran, ita ma za ta biya compensation. Sannan duk wani ƙasan da ta kai hari ƙasan Iran, wato suna nufin cewa Amerika da Isra'ila da suka kai hari ƙasan Iran, su kuma jirgin su ba zai wuce Strait of Hormuz ba. Shine new policy da ƙasan Iran ta fidda a jiya. Wannan policy cewa Amerika da Isra'ila jirgin ta ba zai wuce Strait of Hormuz ba saboda sun yi attacking ɗin ƙasan Iran. To me za ku ce dangane da wannan abin da ƙasan Iran suka fito cewa za su uranium ɗin shi zai koma 90%, wanda za su yi completion ne na mallakan makamin nukiliya? Me za ku ce dangane da abin da ƙasan Iran ta faɗi? Sai na ji ku a comment section.